Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an wuni lafiya. Binta Suleimaniyar ce tare da Mahmud Lalo da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yau Litinin 6 ga watan Maris 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, Mahmud, ba mu kanin labarai.
To Binta, jakadar Amurka a Najeriya ta ce akwai mutane da dama da ke korafi kan hancin zaɓen shugaban kasa da aka gudanar a Najeriya. Kazalika kuma akwai wasu da dama da ke murnar lashe zaɓen. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya faɗa a yau Litinin cewa idan har dakarun Rasha suka yi nasarar ƙwace birnin Bakhmut da ke gabashin Ukraine, hakan ba zai yi wani tasiri a yaƙin da Rasha ke yi da Ukraine ba. Wasu fursunoni huɗu da ke ikirarin jihadi sun tsere a wani gidan yari a ƙasar Mauritania.
Kanin labaran duniya kenan. To, shugabanni da magoya bayan jam'iyyar PDP a Najeriya sun gudanar da wata zanga-zanga ya zuwa ofishin hukumar zaɓe ta ƙasar domin nuna rashin amincewa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka bayyana a makon jiya. Za kuma ku ji cewa yayin da ake sauran 'yan kwanaki a gudanar da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar dokoki a Najeriya, wasu al'ummar ƙasar sun soma kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC da ta tabbatar da wallafa sakamakon zaɓen ta yanar gizo. Muna kuma tafe da shirin Ilmi Garkuwar Ɗan Adam wanda Babangida Jibril ya shirya kuma zai gabatar. Yau shirin zai duba batun wasu alkawura da zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya yi da kuma ra'ayoyin wasu 'yan ƙasar game da haka. Za kuma ku ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro ke turo mana. Amma yanzu ga Mahmud da labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Jakadar Amurka a Najeriya ta faɗa cikin wata sanarwa a ranar Lahadi cewa akwai mutane da dama da ke korafi kan hancin zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ƙasar. Kazalika akwai wasu da dama kuma da ke murnar lashe zaɓen. Mary Beth Leonard, wacce ita ce jakadar Amurka a Najeriya, ta yi kira ga masu korafi kan zaɓen da su bi hanyar da doka ta tanada wajen neman maslaha. Hukumar zaɓen Najeriya ta INEC ta ayyana Bola Ahmed Tinubu a matsayin zababben shugaban da zai jagoranci Najeriya tsawon shekaru 4 bayan Buhari ya kammala wa'adinsa na biyu a watan Mayu. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ya ce Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki ya samu ƙuri'a sama da miliyan 8 inda ya lashe zaɓen da aka yi mai cike da gogayya. Sai dai ɓangaren 'yan adawa a ƙasar sun ce zaɓen na tattare da kurakurai, sun kuma sha alwashin zuwa kotu don kalubalantar sakamakon. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya faɗa a yau Litinin cewa idan har dakarun Rasha suka yi nasarar ƙwace birnin Bakhmut da ke gabashin Ukraine, hakan ba zai yi wani tasiri a yaƙin da Rasha ke yi da ƙasar ba. Birnin Bakhmut ya kasance wata tunga da aka jima ana gwabza faɗa inda dakarun Rasha ke ta yunkurin ganin sun karɓe ikon birnin wanda ke lardin Donetsk. A cewar Austin, baya kallon matakin da dakarun Ukraine suka ɗauka na janyewa zuwa yammacin birnin a matsayin koma baya. A yau Litinin dakarun Ukraine suka ba da rahoton sabbin hare-hare da Rasha take kai musu da wasu jirage mara matuƙa ƙirar Iran. Sojojin Ukraine ɗin sun wallafa a shafin Twitter cewa sun yi nasarar kakkaɓo 13 daga cikin jirage 15 da Rasha ta harba musu. A yau Litinin shugaban addini a Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce zargin saka guba ga wasu ɗalibai mata da aka yi a wasu makarantun ƙasar laifi ne da ba za a taɓa yafewa ba.
مسئله رو به جد باید تعقیب کنن.
Ayatollah Ali Khamenei says officials must pursue this
Ayatollah Ali Khamenei kenan yake cewa muddin hukumomin bincike suka gano da gangan aka saka gubar, waɗanda suka kitsa hakan za su fuskanci tsatsauran hukunci, yana mai cewa babu afuwa ga duk wanda aka samu hannunsa a ciki. A makon da ya gabata shugaban Iran Ibrahim Ra'isi ya ba da umarnin a kaddamar da bincike kan rashe-rashen lafiya da aka samu a tsakanin ɗalibai mata a sama da makarantu 30 a watan Nuwamba. An gano cewa rashin lafiya ya kama ɗalibai a larduna 21 a cikin 30 da ke ƙasar.
To nan ba da jimawa ba Mahmud zai kawo mana ƙarashin labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko. To kamar yadda kuka ji a farkon shirin, shugabanni da magoya bayan jam'iyyar PDP a Najeriya sun gudanar da wata zanga-zanga ya zuwa ofishin hukumar zaɓe ta ƙasar domin nuna rashin amincewa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka bayyana a makon jiya. Daga Abuja inda ake gudanar da zanga-zangar ga wakilin Muryar Amurka Nasiru Adamu El Hikaya.
Zanga-zangar da aka daɗe ba ga irin ta ba zuwa hukumar zaɓen na zuwa ne bayan kotun ɗaukaka ƙara ta ba da hurumi ga ɗan takarar na PDP Atiku da na Labour Obi su duba kayan da aka yi amfani da su wajen zaɓen, musamman na'urar nan ta BVAS da ake cewa mai hana magudi ce da 'yan adawa suka ce sam ba a ma yi amfani da ita ba wajen aika sakamako. Kakakin kamfen ɗin Dino Melaye ya ce sam ba za su amince da sakamakon ba, kuma sun nuna hakan a lokacin da suka fice daga ɗakin bayyana sakamakon gabanin kammala kawo sakamakon zaɓen.
Shi ya ci zaɓe, saboda haka an riga yi mana magudi, a sauke zaɓen nan gaba ɗaya. Ba mu yarda ba da abubuwan da aka yi ba, saboda kowa a duniya ya san cewa ba a yi adalci ba. INEC da kanta da san cewa wannan karin mun lashe takobi. Ba yau kaɗai za mu zo ba, gobe za mu zo, jibi za mu zo, gata za mu zo, sai mun samu 'yancin mu, sai ai mana gaskiya, sai ai mana adalci. Jana'iza muka zo yi, jana'izan barayi, jana'izan macuta, jana'izan yan yaudara. Shi muke yau, shi yasa muka zaba wannan bakin kayan. Dole duk duniya ta san cewa an cuce mu. Dole masu wanda za su zauna kan wannan maganan a Supreme Court da Court of Appeal su san cewa an cuce mu, su san cewa 'yan Najeriya sun nuna rashin yardar su, sun lashe takobi, ba gudu ba ja da baya. Wannan karin ba za mu yadda ba.
Tawagar ta mika wasiƙa da ke kunshe da dukkan korafe-korafen 'yan adawar, inda kwamishina mai kula da wayar da kan masu kada ƙuri'a na hukumar Festus Okoye ya karɓa, ya yi alwashin miƙa ga shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu.
That this commission is a listening commission. This commission is a public trust, and this commission belongs to the Nigerian people. Our allegiance is to the people of the Federal Republic of Nigeria. This commission does not
Hukumar nan ba ta ɗaukar umarni daga wajen kowace jam'iyyar siyasa, aikinta ga 'yan Najeriya ne. Za mu ɗau mataki kan sashen wasikar da ya shafi shari'a, kuma za mu duba dukkan abin da aka rubuta, in ji Okoye. In za a tuna, bayan zaɓen 2011 gabanin zaɓen 2015, shugaba Buhari da kansa ya jagoranci irin wannan zanga-zangar zuwa hukumar zaɓen da samun rakiyar shugabannin APC ƙarƙashin John Odigie Oyegun, inda ya nuna shi ma sam ba su amince da sakamakon zaɓen 2011 ba, da buƙatar lalle a yi adalci a zaɓen 2015, inda kuma cikin ikon Allah ya lashe zaɓen. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To madalla, an gaishe ka Nasiru Adamu El Hikaya. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Mahmud da karashen labaran duniya.
Wasu fursunoni huɗu masu ikirarin jihadi sun gudu daga gidan yarin Nouakchott, babban birnin ƙasar Mauritania. Fursunonin sun buɗe wuta ga masu gadin gidan yarin yayin da suke ƙoƙarin tserewa a daren Lahadi, inda suka kashe biyu daga cikinsu. Biyu daga cikin fursunonin an yanke musu hukuncin kisa, yayin da sauran biyun suke jiran hukunci da za a yanke musu. Hukumomin tsaro a ƙasar ta Mauritania sun ce sun ƙara tsaurara matakan tsaro a gidan yarin, sannan suna bin diddigin su, wato waɗanda suka tsere, suna masu ba da tabbacin cewa za a kamo su. Hukumomi a Pakistan sun haramta watsa dukkan wani jawabi ko taron manema labarai da ya shafi tsohon firayim minista, wato Imran Khan, su kuma dakatar da wata kafar yada labarai ta talabijin da ke watsa shirye-shiryenta ta tauraron dan adam ko kuma satellite saboda take wannan umarni. Ta daidai 'yan adawa suka fara caccakar wannan mataki, waɗanda suka kwatanta amma wato wanda suka kwatanta a matsayin take 'yancin faɗin albarkacin baki, suna masu kira ga gwamnati da ta janye umarnin. Hukumar da ke kula da sha'anin watsa labarai ta kafar ta Latroni ce ta ba da wannan umarni, inda ta haramta watsa labaran kai tsaye ko wanda aka naɗa waɗanda suka shafi Khan. Hukumar ta kuma yi gargaɗin ƙwace lasisin duk wata kafa da ta take wannan doka.
To yayin da ya rage 'yan kwanaki a gudanar da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar dokoki a Najeriya, wasu al'ummar ƙasar sun so mu kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC, da ta tabbatar wannan karan ta wallafa sakamakon zaɓe ta yanar gizo. Daga Maiduguri ga wakilin Muryar Amurka Haruna Dauda Biu da rahoton.
A yanzu dai sauran 'yan kwanaki a gudanar da zaɓen gwamnoni a tarayyar Najeriya da kuma 'yan majalisun dokoki na jihohi, wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ce ranar 11 ga watan Maris za ta gudanar da waɗannan zaɓuɓɓuka. Sai dai tuni wasu 'yan Najeriya suka soma kiraye-kirayen hukumar zaɓe na ƙasar da cewa ta tabbatar cewa ta saki waɗannan sakamakon zaɓe da za gudanar ta yanar gizo wanda ake kira BVAS, kamar da ta yi alƙawarin haka a baya. Rashin ba da sakamakon zaɓuɓɓukan ta yanar gizo shi ya haifar da irin ƙorafe-ƙorafen da ake yi a tarayyar Najeriya.
Wanda wasu jam'iyyu ke ganin cewa babu gaskiya a wannan harka. Ko da shike bayan sati guda, wato a jiya, hukumar zaɓe mai zaman kantan ta saki waɗannan sakamakon zaɓuɓɓuka da hakan zai kawo ƙarshen tada jijiyoyin wuya da ake tsakanin jam'iyyu. A baya dai an bato shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta na Najeriya na ta shaida manema labarai cewa wato Professor Mahmud Yakubu za a sake waɗannan sakamakon zaɓe da yanar gizo inda kowa zai iya ganewa idanunsa game da irin abubuwan da suka zaɓa, amma aka samu saɓanin haka. Sai dai gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum ya kira ga sauran 'yan Najeriya da ba su samu zaɓuɓɓukan da suka gabata da kuma mai zuwa ba da cewa sai haƙuri kuma su rungumi kaddara don a tafi tare. Ga abin da ke cewa.
Wanda bai samu mulki ba yayi haƙuri. Ni Professor Babagana Umara Zulum ba zan tozarta kowa a Borno ba don saboda bai ci zaɓe ba. Kowa da kowa a yi haƙuri. Mu yan uwa ne, mu zo mu yi aiki tare don saboda mu tabbatar kawo ci gaba kasan Borno.
Ita ko Hajiya Zainab Aminu, ɗaya daga cikin jami'ar hulɗa da jama'a da ke aiki a hukumar zaɓe mai zaman kanta, ta shaida wa Muryar Amurka cewa za a gudanar da zaɓuɓɓukan gwamnoni ne da guda 29 cikin 36 da ake da su. Dan a cewanta zaɓuɓɓukan guda bakwai daga cikin su an rushe su ne sakamakon irin umarnin kotu da aka samu daban-daban da kuma musanya lokutan zaɓuɓɓukan kamar haka.
Akwai jihohi guda bakwai wanda su ana gudanar da zaɓen su ne ba tare da wannan zaɓe na gama gari ba, wanda hakan ya samo asali ne daga rusa zaɓen da watakila kotu ta yi ta ƙwace kujeran daga wani gwamna ta baiwa wani, ko ta karɓe kujera daga wani gwamna ta ba da dama a sake zaɓe. Daga nan shine wa'adin mulkin su ya juya ya zama ba tare ake yi da duka na gama gari ba. Wayannan jihohi sun hada da jihar Kogi da Bayelsa, akwai Edo da Ondo, akwai Osun da Ekiti, akwai jihar Anambra.
To wai ko mai sauran 'yan Najeriya ke cewa ne game da shirye-shiryen wannan zaɓuɓɓukan gwamnoni mai zuwa?
Sunana Malam Aliyu. Batun portal da INEC ta buɗe ta yi leti. Dama yanda INEC ta buɗe baki ta faɗa, ta ce a ranar da aka yi zaɓe a ranar za a ga. To ba mu san me yasa ba a sa ba. An zo an sa bayan sati ɗaya. In dai result ɗin genuine ne wanda kowa abin da ya yi shi aka sa. Walillahi alhamdi. Saboda Najeriya yanzu mu zaman lafiya muke so, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya.
Sunana Abubakar. Wato a zahirin gaskiya, zaɓen gwamna dai da portal wannan su yi adalci su bar portal nan a buɗe. Wanda duk wanda ya dangwala ana gamawa mutum ya buɗe portal ya gani, shine a fatanmu da kuma roƙonmu ga 'yan mutanen INEC.
Sunana Malam Muhammad ne. Zaɓe mai zuwa nan da kawai ya kamata kayan zaɓe din su wannan BVAS machine din da su wannan nasu din su kawo shi a lokaci. In ba haka ba su kawo shi a lokaci ba, mutane suna gani an riga an gama komai, zaɓen ma riga an yi tun da dai an cin an gani a mashin.